Sabuwar waƙar A Girgiza wadda Ado Gwanja ya yi featuring ɗin Mr. 442 za mu kawo maka a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. To amma kafin nan muna buƙatar idan wannan shine karonka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, domin za ka dinga samun videos ɗinmu zafafa kuma daɗaɗa da zarar mun ɗaura. Muna godiya da jimirin kallonmu da kuke yi sauraro. To mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, jita-jita da ake yi ko kuma faɗa da ake yi na kan wayannan mawaƙa guda biyu wanda kotu a kwanaki ta miƙa takardar cigiyar a kamo su domin tana bincike a kansu, domin kuwa an miƙa su ƙara zuwa ga kotun gwamnati. To su ne yau suke ƙoƙari wajen jimiri wajen sako maka wata shahararriyar waƙa mai suna A Girgiza, wanda shi wannan shahararren mawaƙi na Hausa Mr. 442 da shi ma ɗayan shahararren mawaƙin mai suna Ado Gwanja za su ɗauki nauyin kawo waƙa. Domin kuwa su su biyu za su haɗu su yi wannan waƙa mai suna A Girgiza. Sannan kuma za su yi ne domin ku masoyansu, domin ku ji daɗi da abin da suke sakan maku, mai sauraro. To kamar yadda ka sani dai mai sauraro, a da baya lokacin da ake cigiyar neman su kan ƙararsu da wani lauya mai zaman kansa ya kai gun gwamnati, kan cewar suna yin waƙoƙi ne domin su ɓata yara ko kuma in ce 'ya'yan mu musulmai. Domin kuwa waƙar da suke yi suna sa baɗala a ciki kuma suna yin abin da bai dace ba. Domin waƙarsu ne yaranmu Hausawa suke ɗaukar ta a TikTok su yi bidiyo. Su yi bidiyo kuma su yi abin da bai dace ba a cikin bidiyon. Dalilin haka ne wani lauya ya ga ba zai jura ba ya danƙara su ƙara a kotu. To miƙa su ƙara ke da wuya aka zargi waɗannan mutane, wanda har yanzu dai babu cikakken al'amarin na cewar an yi zaman kotun ko kuma a'a ba a yi ba. To amma dai haka aka zo aka dinga cece-kuce a kan cewar kotu tana neman su, wadda daga cikinsu har da wata wadda ake kira da Murja Ibrahim Kunya, wanda ita ta fito ma ta musanta zargin da ake mata, domin cewa ta yi ita ba ita ba ce ake nema. Domin ita ba ta aikata abin da ake zarginta ba a wannan kotu. Kamar yadda su kuma suka ka sani mai sauraro, an neme su wanda aka ce wai sun bar gari. Wanda daga baya suka zo suka ce su ba a ba su ma wani takardar ƙara ba, ballantana su gudu su bar gari. To wannan shine dai duk abubuwan da ya faru da waɗannan shahararrun mawaƙa guda biyu, wanda cikinsu har da wata mawaƙiya mai suna Safara'u wadda aka fi sani da Safara'u Kwana 90. To wannan shine ƙarshen labari. Mun gode da jimirin kallonmu da kake yi mai sauraro. Mun gode sosai.